Sannan na sake hawa na je ne ta saran silin gashin da ya ɗaure mu kullum. Aƙalla na sari silin gashin sau 70 sannan ya tsinke. Na ɗauko mukullin da ƙyar yana rinjaya ta muna faɗuwa. A haka dai na sauko daga kan gangar jikin Durmusalu. Na ja mukullin har inda aljana HALCIA ke ɗaure. A nan ne fa dabara ta ƙare mu, dan ban san yadda zan yi ba na ɗaga mukullin na zira a cikin kafar kwaɗon. Sannan na murɗa ya buɗe domin ba zan iya ɗaga mukullin ba. Nan fa muka dubi juna ni da HALCIA cikin alamun karen zuci. Duk muka yi shiru tsawon 'yan daƙiƙu, daga can sai na ce, ya ke HALCIA, shin ba ki da wata dabara wacce kike ganin zan iya buɗe wannan kwaɗo da wannan mukulli? Nan muka sake yin shiru, kowannen mu na tunani da wasa ƙwaƙwalwa har tsawon sa'a guda. Kawai sai ta ga na yi murmushi ba tare da na ce da ita komai ba, na je na janyo doguwar igiyar nan na ƙulla ta a jikin mukullin. Sannan na kama ƙarshen igiyar na je na rataya ta jikin wani ƙarfe da ke saman kan HALCIA. Na ja igiyar har ta iso ƙofar bakin HALCIA, na ce da ita, ina son ki kama wannan igiyar da bakinki ki ja a hankali, ni kuma zan hau kan mukullin na zauna. Yayin da kika ja igiyar, mukullin zai yi sama a hankali har ya je daidai kafar kwaɗon. Kina kai ni kuma sai in saita mukullin ya faɗa cikin kafar, a haka zan iya juya shi ya buɗe. Kamar yadda na faɗa hakan kuwa aka yi, aka dace. Ko da buɗuwar kwaɗon sai HALCIA ta girgiza sarƙar ta zube ƙasa. Cikin tsananin farin ciki da mamaki HALCIA ta dube ta ce, lalle yau na yarda cewa ku mutane ku ne cikakkun shedanu, domin ku shedancin ku yafi na aljanu. Kuna da kaifin basira da hikima mai tarin yawa. In ba dan kai wannan dabara ba, da babu yadda za a yi na kuɓuta. Tana gama faɗin hakan sai ta ɗauki takobin sarki Durmusalu ta sare masa kafa guda da hannu guda, amma ko motsi bai yi ba, balle ya farka daga barcin. Jini yana ta bulbula daga cikin dungulmin hannunsa da kafarsa. Na duba HALCIA na ce, me yasa ba za ki kashe shi ba gaba ɗaya a huta? HALCIA ta ce, ai idan na kashe shi ban huce takaicin wulakancin da ya mun ba. Gara dai na mayar da shi na ƙasashe, kaga idan ya farka ya ga halin da yake ciki zai ji irin baƙin cikin da nake ji a rayuwata. Kafin ya ƙara cewa wani abu, tuna HALCIA ta sure ni ta aza gadon bayanta. Nan take ta sama da ni muka ratsa ƙasa muka fice tamkar yadda ruwa ke tsotsewa a cikin turɓaya. Kawai sai ganin mu na yi a ƙololuwar samaniya muna tafiya a cikin gajimare. Tafiyar sa'a 1.5 kacal muka yi muka iso birnin Kisra. A bayan gari HALCIA ta sauke ni, sannan ta ce da ni, ya kai wannan saurayi mai sa'a, miƙo min hannunka. Ba tare da wata gardama ba na miƙa mata hannuna ta riƙe, sannan ta sumbaci hannun nawa sau 7. Sai ta yi murmushi a lokaci guda kuma idanunta suka ciko da ƙwalla. Ta ce, ya kai wannan saurayi, kai sani cewa daga yau duk abin da kake son ya zama kuɗi sai ka shafe shi da wannan hannun naka mai albarka. Tabbas wannan abu zai rikide ya zama dinari, komai yawansa komai girmansa. Da wannan nake maka sallama ƙarshe, na tafi. Har ta yunƙura za ta tashi sama sai nace, dakata HALCIA, ina da tambaya guda ɗaya a gare ki. HALCIA ta ce, faɗi tambayar ka da sauri domin saura sa'a guda rak Durmusali ya farka daga bacci. In ku ya farka duk inda nake sai ya riske ni. Menene dalilin da yasa na ga kina kuka yanzu? HALCIA ta murmushi cikin yaƙe sannan ta ce, ba wani abu ba ne yasa ni kuka face abu uku. Abu na farko shine na yi sabo da kai a cikin kwanaki 7 da muka yi tare, amma gashi daga yau wannan shine ganin ƙarshe a tsakaninmu. Abu na biyu, na rabu da dukiyata wadda na gada a wajen mahaifina, na danƙa ta gare ka. Abu na uku shine Durmusali ya keta min haddi, ban ga amfanin sauran rayuwata a duniya ba. Da haka yanzu ina rabuwa da kai, zan je na halaka kaina, domin idan ban halaka kaina ba Durmusali ne zai halaka ni. Ko da HALCIA ta zo na azancenta sai ta wuf ta buɗe fuka-fukanta ta sama. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa biyu ba ta ɓace min da gani. Ni ko sai da na sauka ƙasa ina mai zub da hawaye saboda tausayinta da kuma farin cikin abin alherin da ya same ni. Kafin na shiga cikin birni sai na ga wani ƙaton dutse mai girman gaske. Kawai sai na ce, Bari na fara jarraba sihirin da HALCIA ta bani akan wannan dutse na gani, shin gaskiya ne zai zama dinare? Kawai sai na je na shafa dutsen da wannan niyya, shafar sake da wuya ya rikide ya zama tarin dinare. Al'amarin da ya matuƙa bani mamaki kenan, ban san sa'ad da na bushe da dariya ba. Kai tsaye na shiga cikin birnin nan, ban zame ko ina ba sai gidan sarki. Da zuwa na iske ana fadanci, kawai na zube ƙasa na kwashi gaisuwa, sannan na ce, ya kai wannan sarki mai daraja, kai sani cewa ni ba fatake ne daga birnin Hindu. Na shigo wannan ƙasa taka tare da tsibin dukiya mai yawan gaske wadda ba zan iya ɗebowa ba, don haka na batta a can bayan gari. Ina son ka taimaka min a ɗebo min dukiyata don ne sayayya a cikin ƙasarka. Na yi alƙawarin zan biya ka harajin da aka ɗora min komai yawansa. Yayin da sarki da jama'arsa suka ji wannan batu, sai suka dube ni suka fashe da dariya, domin a tunaninsu ni mahaukaci ne. Ko da na fuskanci inda suka dosa, sai na miƙe tsaye na ce, ya kai wannan sarki, ina son ka haɗa ni da dakarunka mu je inda wannan dukiya take. Idan har ƙarya na yi, na yarda ka sa a sare min kai. Wannan furici nawa ba ƙaramin girgiza sarki da jama'a sai ba. Sai da suka yi kuskus sannan sarki ya dube ni ya ce, ya kai wannan saurayi, na yarda da sharaɗinka kuma zan yi duk yadda ka so a yi. Nan take aka haɗa da dakaru 100 muka tafi zuwa bayan gari inda wannan ƙaton dutse yake. Da zuwan mu dakaru suka iske tsibin dinare, sai duk suka ɗimoce. Nan take na ce mutum 50 su tsaya a wajen su gadi, mutum 50 kuma su ɗebo dinaren iyakar iyawarsu mu tafi gaban sarki. Haka kuwa aka yi. Da zuwan mu gaban sarkin tare da tsibin dinare, sai ɗaya daga cikin dakarun ya labarta masa cewa ai dukiya na nan jibge, wannan da aka ɗebo bata kai kaso guda ba daga cikin 1000. Ko da jin haka sai sarki ya ruɗe ya kama ni rungume. Daga wannan rana na zama babban abokin sarkin Kisra. Kawai sai ne zama na a garin na ci gaba da harkokin kasuwanci na har na tumbatsa. Sa'ad da Kufuru ya zo na a labarinsa, sai ni da sarkin Farisa muka cika da al'ajabi. Muka sallama al'amarin Kufuru. Daga wannan rana Kufuru ya jana a jikinsa sosai, ya zama na ni ne babban hadiminsa. Gaba ɗayan yaransa sai da suka dawo ƙarƙashi na, ya zama ni ne mai raba musu kuɗi, kuma ni ke jagoranta komai da komai na dukiyar Kufuru. Haka al'amarin ya kasance har tsawon shekaru 10. Wata rana sai Kufuru ya kaɗaita da ni a turakarsa. Ya dube ni ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa lokaci ya da zan cika alƙawarin da na ɗaukan maka na cewar zan taimaka maka ka ɗau fansa akan ɗan uwanka Zarusul Falis. Lalle sai ka kashe shi da hannunka kamar yadda suka kashe mahaifinku, kuma sai ka karɓi karagar mulkin Misar daga hannunsa. Ya kai abokina, kai sani cewa tun daga lokacin da na haɗu da kai na sa bokaye yin aiki bisa wannan buƙata, kuma yanzu sun tabbatar min da cewa lokaci yayi na aiwatar da komai. Ka sani cewa tuni yanzu sarkin Faris ya bani dakaru 100,000 waɗanda za mu tafi da su birnin Misra mu ci sarki Zaru da yaƙi. Don haka kawai ka kwana da shiri, lalle gobe da safe za mu ɗau hanya. Tuni na sa an ƙera jiragen ruwa guda 1000 masu inganci da girma don wannan tafiya. Lalle sa'a na tare da mu, ko kaɗan kada ka samu kokwanto a zuciyarka. Kashe gari da safe sojoji 100,000 suka taru a bakin tekun, kowannen su shirye cikin kayan yaƙi. Aka kawo isasshen guziri da dawakai aka zuba a cikin jiragen ruwan guda 1000. Ni da Kufuru ne kaɗai tare da waɗannan dakaru. Nan take muka shiga jiragen muka nausa cikin teku. Bayan tafiyar wata da watanni ne muka isa birnin Misra. Ko da zuwan mu ƙofar gari, sai attajiri Kufuru ya sa aka rubuta wasiƙa kamar haka: Daga Hadiyas bin Zalhik zuwa ga sarki Zarusul Falis bin Zalhik. Ya kai ɗan uwana, ka sani cewa baya ka kashe mahaifinmu kai da ƴan uwanka, kuma a sanadinku mahaifiyata ta mutu. Ni kaina da kyan na kai da takona. To yau gani na dawo da niyyar kashe ka kuma na karɓi kambun mulki. Don haka sai kai shirin kare kanka, ganin nan isowa tare da sojoji 100,000. Nan take aka bai wani soja wannan takarda, ya hau doki ya su kwane shi har ya isa fadar Zarusul Falis.
Da zuwan sai faɗi ya gaisuwa, sannan ya miƙa takarda. Magatakarda ya amsa, ya buɗe, fara karanta a fili. Sarki Zarusul Falis da fadawansa suna sauraro. Ko da suka ji abin da wasiƙa ta ƙunsa, sai duk suka ɗimoce. Shi ko Zarusul Falis sai ya harzuka, zuciyarsa ta kama ta farfasa. Nan take zare takobi ya sare kan wannan soja da ya kawo wasiƙa. Sojan na ya bingire ƙasa matacce. Sarki Zarusul Falis ya daka tsawa wadda ta firgita kowa a fadar. Sannan ya bada umarni a je a yi shirin yaƙi, kowa da kowa, maza da mata, yaro da babba, ba ɗauke kowa wannan yaƙi ba. Nan fa garin Misira ya ruɗe, aka shiga ɗebo makamai, ana ɗaura silke da sanya dokuna siddi. A can bayan gari kuwa, ko da sa'a guda ta shuɗe ɗan aike bai dawo ba, sai shugaban dakarunmu ya bada umarnin a faɗa cikin birnin Misira da ƙarfin tsiya, kuma duk wanda ya sha gabanmu a gama da shi har sai an dangana da cikin fadar Sarki Zarusul Falis. Nan take dakarun nan 100,000 suka zaburi dawakansu suna masu kururuwa, kowannensu ya zare makamansa, suka nausa cikin birnin. A wannan lokaci idan ka ga dakarun sai kai zaton yaƙin duniya ake gaba ɗaya. Gaba ɗaya garin ya hautsini da ƙurar dawakansu, ƙarajinsu ko ya cika dodon kunnuwa. Hatta dabbobin da ke dawa sun razana, sun gama guje-gujensu. Su ko al'ummar birnin Misira waɗanda suka yi shirin yaƙi suka fito, da zarar sun ga dakarunmu sai su koma cikin gida a guje su banke ƙofa, don sun san cewa faɗan ya fi ƙarfinsu. Nan fa sojojin Zarusul Falis suka tare dakarunmu aka fara fafatawa. Iya tsawon rayuwata ban taɓa ganin mugun yaƙi irin wannan ba. Sai da aka kwana 7 cir ana gumurzu, ya zama na ko ina ka duba a cikin garin Misira jinin bil'adama ne ke gudu. A wannan lokaci an kashe dakarun Misira mutum 440,000. Su kuwa dakarunmu mutum 15,000 ne kacal suka tsira da rayuwarsu. Sarki Zarusul Falis kuwa sai da muka tsira shi a cikin fadarsa akan karagarsa, na sa takobi na tsire shi, sannan na ɗauke hular sarautar da ke kansa na sa a kaina. Daga wannan rana na zama sarkin Misira, na ci gaba da zama da abokina attajiri har tsawon shekaru 40. Ni ban samu haihuwa ba, shi kuma bai aure ba. Ya ke 'yata, kin ji labarin alaƙar da ke tsakanina da attajiri Kufuru bin Aljar. Ko da sarki Hadis ya zo na labarinsa, sai Gimbiya Narila ta ce, ya kai abbana, hakika ba ka da wani amini a duniya wanda ya fi attajiri Kufuru. Lalle tare da ni za a je a taryo shi. Sarki Hadis ya murmushi ya ce, ƙwarai kuwa, kuma babban abin farin ciki shine abin da ya tafi nema ya samu. Kashe gari kuwa tun da safe jama'a suka yi danda zuwa ƙofar gidan sarki Hadis dan raka shi bayan gari tarbar babban amininsa attajiri Kufuru. Ita ku Gimbiya Narila sai ta ci musamman, wanda duk ya kalle ta a wannan lokaci dole ne ya ɗimoce, saboda bayyana zuzzurutun kyawunta a fili. Fitowar Gimbiya Narila ya zo daidai da fitowar sarki Hadiyas, suka haɗe a ƙofar fada, kowannensu na zaune a cikin kikin doki irin nasu na sarakai. Dakaru da bayi na biye da su, sai busa algaita ake ana buga tambari. Masu kirari na koɗa sarki da gimbiya. Ba tare da ɓata lokaci ba aka nufi hanyar bayan gari. Jama'a suka take wa gayan sarki da gimbiya baya, kai ka ce ƙaura za a yi. Yayin da aka isa bayan gari sai aka tsaya aka kafa sarki da gimbiya tanti, suka sauka suka zauna don jiran isowar babban bako. A nan ne Gimbiya Narila ta shiga tantin sarki suka ci gaba da hira. Ba su gushe ba suna hira har rana ta faɗi. Kwatsam sai suka ji bushin wasu algaitu na tashi daga can nesa. Cikin hanzari sarki da gimbiya suka fito daga cikin tanti suka zuba hanya ido tare da sauran jama'a. Tun daga nesa aka hango kura ta turnike sararin samaniya. Tun kaɗan kuma sai aka hango dawakai masu tsananin yawa, duk da mahayansu sun tunkaro birnin Misra. Ko daga nan haka sai gimbiya ta dubi sarki Hadiyas ta ce, ya kai mahaifina, anya ko wannan zugar ba ta wani sarkin ba ce? Kada fa mu tsaya jira a zo a samame mu da yaƙi. Sarki Hadiyas ya ce, ni kaina ina tunanin hakan, domin ba zai yiwu ba a ce duk wannan tawagar ta abokina ce. Lalle sai mu tura a gano mana ko su waye.
Nan take sarki Hadis ya aika manzo ya tafi zuwa ga wannan tawaga da ta durfafo birnin Misra. Jim kaɗan da tafiyan manzon sai gashi ya dawo ya faɗi gaban sarki ya ce, ranka ya daɗe, ai ba kowa ne ke zuwa ba face babban aminin ka attajiri Kufur bin Hajar. Duk wannan tawaga da kake gani ta hadimansa ce da barurinsa da kuma sojojinsa. Na rantse da darajar karagar mulkinka, tunda nake yawo a duniya ban taɓa ganin zuga irin ta sojojin Kufur ba. Sun kasance manyan mutane kuma sadaukai, ina zaton irin mutanen ƙasar Rom ne. Ko da sarki Hadis ya ji wannan batu sai ya tuno da batun bokansa. Nan take hankalinsa ya tashi, ya fara tunanin anya ko Kufuru ba zuwa ya raba shi da karagarsa ba. Ya zaya a ce attajiri ya tara irin waɗannan sojoji da hadimai kuma ya zauna tare da sarki a gari guda? Haka dai sarki Hadis ya ci gaba da tunanin zuci har Gimbiya Narila ta fuskanci rashin walwala a tare da shi. Cikin yanayin mamaki ta dube shi ta ce, ya kai abba na, me ya faru gare ka naga sauyi a tare da fuskarka maimakon ka kasance cikin matuƙar farin ciki? Yayin da Hadis ya ji wannan tambaya sai ya sauri ya sauya yanayin fuskarsa zuwa murmushi, ya ce, babu komai 'yata, kawai tsananin farin ciki ne jefa ni cikin tunanin baya. Narila ta murmushi ta ce, ai wannan ba komai bane, amma zai fi kyau ka mance da baya ka fuskanci gaba. Haka dai Narila da Hadiyas suka ci gaba da zuba idanu har tawagar Kufuri ta iso kusa da su. A tsakiyar tawagar ne attajiri Kufuri ke zaune bisa wani farin ingarman doki. Wani hadimi na riƙe da linzamin dokin. Ko da Gimbiya Narila ta yi arba da attajiri Kufuru, sai kyawunsa da kwarjininsa suka ɗebe ta. Nan take ta ji ƙaunarsa ta baibaye zuciyarta. Kawai sai ta ƙura masa idanu ko ƙifta ba ta yi. Shi ko attajiri Kufuru bai ma lura da ita ba, balle ya san halin da take ciki. Abokinsa kawai ya ƙura idanu yana ta murmushi da ɗokin ya iso gare shi. Yayin da Kufuru ya ga tafiyar ba ta sauri, sai daka hadimin tsawa ya ce, ya kauce nan. Kawai sai ya saka wa dokin linzami ya rugo zuwa gaban Hadiyas cikin hanzari ya sako da kan dokin. Shi ma Hadiyas sai ruga gare shi suka rungume juna suna kukan farin cikin sake saduwa bayan rabuwar shekaru 40. A daidai wannan lokacin ne sarki Hadiyas ya lura da 'yarsa Narila, ya ga ta ƙura Kufuru idanu. Kawai sai ji gabansa ya faɗi. Hadiyas ya janye jikinsa daga na Kufuru, sannan ya dube shi ya ce, ya kai masoyina, ka yi sani cewa bayan rabuwar mu matata ta samu ciki kuma ta haihu, an samu Gimbiya Narila, ga ta tsaye a gabanka. Hadiyas ya nuni ga Narila. Kufuru ya juya ya dubi Narila cikin matuƙar farin ciki, ya ce, zo gare ni ya 'yata. Ko da jin haka sai Narila ta ruga Kufuru ta rungume shi. Shi ko ya sumbaci gashinta yana mai cewa, albarka da daraja su tabbata gare ki wannan kyakkyawa. Nan take Narila ta ji wani farin ciki ya baibaye ta. Nan dai sarki Kufuru da Narila suka shiga cikin tanti suka zauna, aka kawo musu abinci da abin sha. Attajiri Kufuru ya samu nutsuwa da hutu, aka ci gaba da hira. Duk sa'ad da Kufuru ya ɗago kai ya dubi Narila sai ga ta ƙura masa idanu. Al'amarin da ya matuƙa bashi mamaki kenan. Domin sa'ad da yake saurayi ya san cewa duk budurwar da ta yi masa irin wannan kallo tana nufin bayyana soyayya ne a gare shi. To a wannan dalili budurwa kamar Narila ya shekaru 10, 10 ko 20 za ta rinka yi wa tsoho ɗan shekaru 80 da 'ya'ya kamar masa irin wannan kallo? Tambayar da ya kasa baiwa kansa ansa kenan. Shi ko sarki Hadiyas duk abin da ke faruwa tsakanin Narila da Kufuru yana lura, amma tabbas ya fahimci cewa ko kaɗan Kufuru bai damu da Narila ba, kuma ya karɓe ta a matsayin ya. Bayan kamar sa'a guda sai sarki ya bada umarnin a tashi a tafi zuwa cikin gari. Nan take sarki da Kufuru suka shiga cikin keken doki guda, ita kuwa Narila ta shiga nata keken dokin daban. Har aka iso fada, zuciyar Narila cike take da begen Kufuru. A can ɓangaren sarki da Kufuru ko hira suka kama, inda yake tambaya sai ce, ya kai abokina, yanzu tunda ka samu maganin cutarka, wanda shiri ne a zuciyarka? Shin ka yi tunanin matar da zaka aura don ka samu magaji ne? Yayin da Kufuru ya ji wannan tambaya sai idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa maganin cutata ya zamo min a ƙurarren lokaci ne.
Yanzu ko da na yi aure, iyalina ba za su daɗe da ni ba, tunda shekaruna sun tafi. Ko da yake ina son in bar baya, amma ina amfanin haihuwa a lokacin tsufa? Lalle ɗana ba zai girma da ni ba. Kaga kuwa idan bana nan zai zamo maraya. Bana son ɗana ya zamo maraya a cikin ƙuruciyarsa kamar yadda ta kasance a kaina. Da wannan dalili nake ganin ya kamata na haƙura da batun aure, dukiyata kuwa da sannu zan yi tunanin abin da ya kamata na yi da ita kafin na bar duniya. Babu mamaki ne kamar yadda aljana Halsiya ta yi. Ko da Kufur ya zo na azancensa, sai tausayi ya kama sarki Hadiyas har ya zub da ƙwalla. Ya ce, ya kai abokina, hakika ba zan so a ce shekaru 40 da ka salwantar wajen neman magani sun tafi a banza ba. Tunda dai magani ya samu, dole ne a yi amfani da shi. Ka sani cewa babu inda za ka je neman aure a duniyan nan ka rasa, walau ta hanyar arziki ko ta tsiya. Ina mai shawartar ka da ka zaɓi inda kake so mu je ka nemo mata aure. Sa'ad da Kufuru ya ji wannan batu sai bushe da dariya, ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa ni yanzu ko da zan yi aure ba zan auri basarakiya ko attajira ba, kuma ba zan auri yarinya karama ba ko bazawara mai ƙarancin shekaru, sai dai na auri mace mai shekaru akalla 50 ko fiye, don ita ce daidai da ni. Lokacin da sarki Hadiyas ya ji wannan batu, sai zuciyarsa ta cika da tsananin farin ciki, amma bai bayyana hakan ba. A zahiri sai nuna matuƙar damuwarsa. Haka dai suka ci gaba da hira har suka rabu. Sarki ya tafi gida, shi ma Kufuru ya tafi nasa gidan. Dama tuna an sa bayi sun share gidan, sun kintsa ko ina, kasancewa yayi ƙura da yana ainin dan shekaru 40 kenan da rufe gidan, ba a sake buɗe shi ba sai a jiya sa'ad da wasiƙar Kufuru ta iso. Al'amarin Gimbiya Narila kuwa, tunda ta isa fadarta ta kasa samun sukuni. Ko rintsa idanunta ta yi ta ga hoton fuskar attajiri Kufuru. A wannan yammacin dai yadda ta ga rana haka ta ga dare, ma'ana da begen Kufuru ta kwanta. Barci ko ya kaurace wa idanunta, ta kasa ladabtar da zuciyarta ga barin tunanin Kufuru. A can gidan attajiri Kufuru ko sa'ad da gari ya waye, sai baye da kuyangi suka ci gaba da hidimomin gida. Masu girki na yi, masu share-share da wanke-wanke na yi, haka ma masu kula da shukoki na yi. A wannan lokacin ne attajiri Kufuru ya shiga cikin ɗakin da ya saba zama don cin abinci. A ƙa'ida wata koyan gasa ce mai suna Lasmin ita ce ke zuba masa abincin, sannan ta zuba masa ruwan tataccen inibi a kofi. Kufuru ya zauna kan kujera gaban wani katon tebur wanda aka cika shi da kayan abinci iri-iri. Aƙalla kwanukan abincin sun fi guda 100, kai ka ce jama'a ne da yawa za su yi walima. Zaman suke da wuya kuyanga ta shigo sanye da dogayen kaya farare, tana faman ƙanshin turaren zaitun. Gaba ɗayan jikinta a rufe yake har fuskar ta kuwa, idanunta ne kaɗai ake gani. Kuyangar ta tsaya gaban Kufuru ta zuba masa abinci, sannan ta zuba masa tataccen ruwan inibi a kofi kamar yadda ta saba koyaushe. Har ta juya za ta fita sai kiranta ya ce, ya ke Lasmin, dakata. Cikin biyayya ta dawo gare shi ta sunkuyar da kai ƙasa, tana mai sauraron abin da zai faɗa. Yaya aka yau kika manta kika cika min kofi da ruwan inibi? Alhalin kin sani cewa a ƙa'ida rabin kofi nake shanyewa, ban taɓa shanye cikin kofi ba. Ko da jin wannan tambaya sai ta yi tsuru-tsuru cikin alamun tsoro, ta kasa cewa komai. Kufuru ya murmushe ce, tunda kin kasa gaya min dalili, sai ki zauna mu ci abincin tare, in ya so ki sha ruwan inibin rabin kofi ki bar min sha. Cikin yanayin damuwa kuyangar ta zauna ta zuba kanta abinci, amma sai ta kasa yaye mayafin da ya rufe bakinta domin ta ci abincin. Kawai sai ta kura Kufuru idanu. Ko da ya fuskanci halin da take ciki sai wuf ya cire mayafin fuskar tata. Nan take cika da tsananin mamaki yayin da ya arba da fuskarta. Ko shakka babu ba kuyanga Lasmin bace, Gimbiya Narila ce zaune a gabansa. Cikin tsananin mamaki Kufuru ya dube ta yace, ‘'yata, ya aka yi wannan abu ya faru haka? Saboda me zaki zo gidana ki aiki na kaskanta alhalin kin kasance 'yar sarki? Ai wannan abun kunya ne a gare mu. Lalle yau sai na yi wa kuyanga Lasmin horo mai tsanani tunda har ta ban muke aikinta.
Ko da jin haka sai Gimbiya Narila ta miƙe zumbur ta ce, ya kai abokin abana, kada ka zargi Kuyanga Lasmin da laifin komai, domin ni ce ne mata dole na karɓi wannan aiki nata, kuma muka yi musayar sutura. Kai sani cewa ban yi haka dan komai ba, sai dan kawai na ga wannan kyakkyawar fuska taka. Ya kai ma abocin kyawu da kwarjini, kai sani cewa tun ajiye sa'a da na yi arba da kai zuciyata ta kama da tsananin ƙaunarka da begenka. Da begen naka na kwana da shi na tashi, na rantse mahaifina inda ban zo na ganka ba yanzu, da tuni ina kwance cikin matsananciyar rashin lafiya. Tabbas ganin da ne maka yanzu zuciyata ta sanyi, babu sauran tunani da damuwa a cikinta. Kai sani cewa kai ne ɗa namiji na farko da na taɓa jin ina ƙauna a cikin raina. Tun ina yarinya ƙarama sarakai ke wa 'ya'yansu kamun aure na, har na girma na isa aure kowane ɗan sarki na burin mallakata, amma ban ga gunina ba kuma ban zaɓi kowa ba. Ka sani cewa kai ne zaɓi na a yanzu, lalle kai ne zaka zama mijina. Ko da Gimbiya Narila ta zo na a zancenta, sai hankalin Kufuru ya dugunzuma. Nan take ya sa hannu ya mari kansa don ya dawo cikin hayyacinsa. A tunaninsa duk wannan abu da ya faru almara ce a cikin mafarki. Bisa mamaki sai ga ai ba mafarki yake ba, a zahiri al'amarin ke faruwa. Nan take ya tuno da irin kallon da ta rinƙa masa jiya a bayan gari, kawai sai ya tabbatar da cewa hakika abin da gaske ne. Cikin tsananin damuwa Kufuru ya dube ta ya ce, haba haba yata, me zaki da tsoho kamata? Ki tuna alakar da ke tsakanina da mahaifinki. Lalle ni uba ne a gare ki, amma ba mijin aure ba. Narila ta matso kwalla daga idanunta ta ce, shin baka so na ne, ko kuwa kana da wadda kake so sama da ni? Kufuru ya ce, babu ɗaya cikin biyu, amma dai sani ne ba mu dace da juna ba. Ai tsoho sai tsohuwa, yarinya sai yaro. Ta ce, ya kai wannan attajiri, kai sani cewa shi so baya duba tsufa, haka kuma baya duba cancanta. Shi so halitta ce mai tofuwa a zuci, kuma takan bayyana a duk sa'ad da ta so. Babu wani makami da ya isa ya hana ta bayyana face mutuwa. Na barka da wannan kalami na aka yi tunani kuma ka yanke shawara daga nan zuwa gobe, amma ka sani cewa idan ka ƙi karɓar soyayya ta, rayuwa ta ba ta da sauran amfani a doron ƙasa. Tabbas kashe kaina zan yi. Ka huta lafiya. Narila na gama wannan jawabi ta juya ta fita daga cikin ɗakin ta ba attajiri Kufuru a tsaye cikin tsananin tunani da damuwa akan yadda zai bullo wannan al'amari. Shin zai sanar da Sarki Hadiyas abin da ya faru ne tsakaninsa da Gimbiya Narila, ko ko zai ce da ita baya santa, in ya so ta je ta kashe kan nata? Waɗannan abubuwa guda biyu su suka yi ta kai kawo a zuciyar Kufuru har lokacin tafiyarsa zuwa fada yi don gana da abokinsa Sarki Hadiyas. Sarki Hadiyas na zaune a fada ana tafiyar da harkokin mulki, Gimbiya Narila na zaune a ɓangaren hannun damansa. Sauran fada da jama'ar gari na kewaye da shi. Attajiri Kufuru ya shigo, ko da ganinsa sai Sarki Hadiyas ya miƙe da sauri ya je ya tarye shi, ya kamo hannunsa ya kai shi har kan karagar mulki suka zauna tare. Aka ci gaba da harkoki. Ana cikin wannan hali ne Sarki Hadiyas ya lura da cewa Kufuru na cikin wannan hali na matuƙar damuwa. Domin tun da ya zauna bai ƙara cewa komai ba, bai ɗago ya dubi kowa ba. Sarki Hadiyas ya dafa hannun Kufuru da hannunsa guda, sai Kufuru ya ɗago kai da sauri kamar wanda ya firgita. Sarki Hadiyas ya dube shi cikin damuwa, ya ce, ya kai masoyina, babban aminina, menene ya addabi rayuwarka har ka shiga cikin mugun tunani haka? Kufuru ya duba Hadiyas, sannan ya duba Gimbiya Narila ya kasa cewa komai. Sai da Sarki Hadiyas ya tambayi Kufuru sau uku, amma ya kasa cewa komai. Ba zato ba tsammani sai Hadiyas ya faki numfashi ya zare wuƙa ya caka kansa a ƙirji. Take faɗi ƙasa magashiyan. Nan fa Narila da Kufuru suka rusa ihu suka fashe da kuka. Cikin hanzari Kufuru ya ɗaga Sarki Hadiyas ya ɗora shi bisa cinyarsa yana mai zub da hawaye. Shi ko Hadiyas ya ƙura masa ido yana numfashi sama-sama. Kufuru ya ce, ya kai masoyina, me yasa kai wannan ɗanyen aiki? Hadiyas ya buɗe baki da kyar ya ce, ya kai masoyina, kai sani cewa da daɗewa boka na ya gaya min cewa in dai muna zaune a waje guda ni da kai, wata rana sai jama'a sun yi mun bore sun karɓe rawani na sun baka. Haka kuma ya sanar da ni cewa Kai ne zaka auri 'yata ka gaji duk abin da na mallaka. Bana baƙin ciki da hakan, amma ina baƙin ciki a ce na rasa wannan mulki. Wani ya hawa alhalin bai zamo jinin gidanmu ba, kuma bai zamo ɗan asalin Misra ba. Duk abin da ya faru tsakaninka da Narila jiya a gidanka na sani, domin akwai bawan mu wanda ke binta a baya duk sa'ad da ta yi wani motsi. Hakika na san kana matuƙar ƙaunata kuma kana matuƙar jin kunyata. Tabbas idan ina ka iya auren 'yata ba, kuma ba za ka iya karɓar karagar mulki na ba. A bisa wannan dalili ne na ga ya dace na kashe kaina domin na ba ku dama ku yi aure kai da Narila kuma ka haye karagata. Da wannan kalma nake muku sallama da fatan alheri ga rayuwarku. Ko da sarki Hadiyas ya zo na a zancensa, sai idanunsa suka kafe, gangar jikinsa ta sandare. Take Kufuru da Narila suka rufe a kansu suna kuka, da ƙyar aka ɓamɓare su daga jikin gawar. Kufuru ya cire wuƙar da ke ƙirjin sarki Hadiyas ya sa ta cikin aljihunsa, sannan ya tafi gidansa yana mai kuka da tsananin baƙin ciki. Kashe gari jama'ar birnin Misra suka taru, aka binne gawar sarki Hadiyas a ƙofar fada, sannan aka gine kabarin ya zamo a cikin ɗaki. Sai da Kufuru ya ɓata sa'a 3 cir a gaban kabarin Hadiyas yana kuka, sannan ya miƙe fita. A wannan rana aka ɗaura auren attajiri Kufuru da Gimbiya Narila, kuma a ranar ne aka naɗa Kufuru rawanin sarauta ya zamo sarkin Misra. Kufuru da Narila suka ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Bayan wata 3 sai Narila ta samu ciki. Nan fa farin ciki ya lulluɓe ta, shi Kufuru sai ya kasance cikin tsananin damuwa da baƙin cikin al'amarin. Al'amarin da ya jefa Narila cikin mamaki kenan, ta tambayi Kufuru dalili, shi ko yake gaya mata. Kullum haka suka kasance. Babu yadda Narila ba ta ba akan ta san dalilin damuwar Kufuru da samun wannan ciki nata, amma abu ya gagara. Bisa dole ta haƙura ta daina tambayarsa. Yayin da cikin Narila ya cika wata 9, sai ciwon naƙuda ya kama ta. Sarki Kufuru ya shiga da take naƙudar, ya dube ta yana mai zub da hawaye, sannan ya kama hannunta ya sumbata sau 7 ya ce, ya ki abar ƙaunata, ki sani cewa daga yau kin gaji sirrin ɗaukaka ta da arzikina. Lalle za ki zama sarauniya attajiran duniya. Duk wannan jawabi da Narila bata ji ba, domin hankalinta baya jikinta saboda halin da take ciki na azabar naƙuda. Kufuru ya juya fita daga ɗakin. Mata masu aikin haihuwa suka kulle ɗakin suka ci gaba da taimaka mata. Yayin da Kufuru ya fito daga ɗakin Narila, sai kira wani babban hadiminsa wanda ya fi amince masa fiye da kowa, ya ce da shi ya raka shi zuwa ɗakin nan inda kabarin sarki Hadiyas yake. Take hadimin ya umarni. Kufuru ya wuce gaba, shi ko ya bi shi a baya, har suka shiga cikin ɗakin. Da shigarsu sai Kufuru ya umarci hadimin da rufe ƙofar ɗakin nan. Al'amarin da ya bayo hadimin mamaki kenan, ya ce, ya shugaba na, lafiya kuwa? Ka yi sani cewa tun bayan rasuwar wannan aboki naka kullum sai na raka ka zuwa nan kabarinsa, amma baka taɓa cewa na rufe ƙofa ba sai yau. Kufuru ya ce, ƙwarai kuwa, na yi haka ne domin yau zan yi wani gagarumin aiki na sirri. Na umarce ka da bin umarni na bisa duk abin da nace ka yi, da ka yi shi ba gardama ko tambaya. Hadimin ya ce, an gama ya shugabana. Nan take Kufuru ya tsuguna gaban kabarin, sannan ya fito da alƙalami, tawada da takarda daga cikin aljihunsa ya ɗora a kan kabarin, ya dogon rubutu. Da ya kammala sai ya naɗe takarda ya miƙa hadimin nan. Hadimin ya karɓi takardar cikin rashin fahimta, bai ce komai ba, shi dai kawai sai bi mai gidansa da kallo. Kufuru ya sake sa hannu cikin aljihunsa, sai ya fito da wukar na wacce sarki Hadiyas zai kake kansa da ita. Sannan ya ɗaga kansa ya duba hadimin ya ce, na umarce ka da ka ɗauki wannan wuƙa bayan na aikata abin da zan aikata da ita. Ka haɗa da wannan takarda da na baka ka kai wa matata Narila, amma sai bayan ta haihu. Ko da ya gama faɗin hakan sai fashe da kuka. A lokaci guda kuma ya shafi kabarin Hadiyas ya murmushi ya ce, ga ni nan tafa gare ka ya masoyina. Kufuru ya ɗaga wuƙar na ya caka cikinsa, kawai sai ya faɗo kan kabarin Hadiyas a mace. Ko.
Daga nan abin da ya faru sai shi ma hadimin nan ya fashe da kuka yana macewa. Hakika yau mutanen Misar sun yi babba asara. Yau mun rasa adalin sarki da babu kamarsa. Mun rasa attajiri mai kyautar ban mamaki, kuma mun rasa masoyi abin ƙaunar kowa. Hadimi ya ci gaba da kuka, hannunsa na karkarwa, ya durƙusa ya cire wukar nan daga cikin Kufuru, duk jikinta jini, sannan ya fice daga ɗakin. Fita sake da wuya ya jiyo kukan jariri daga ɗakin Gimbiya Narila. Nan da nan gidan sarauta ya cika da shewar mata, aka hau kiɗe-kiɗen murna, Gimbiya ta haihu lafiya. Nan da nan kuma aka aiko wata kuyanga ta rugo zuwa ɗakin kabarin Sarki Hadiyas don tewa Sarki Kufuru albishir ɗin haihuwa. Ko da ta yi arba da hadimi ta ga fuskarsa babu walwala face zubar da hawaye, sai jikinta ya sanyi, ta bi shi a baya kawai. Kai tsaye hadimin ya nufi ɗakin mai jego, bai tsaya ba sai da ya je kan Gimbiya Narila. A lokacin tana kwance kan gado ta ƙura kyakkyawan jaririn ta haifa idanu, sai murmushi take yi. Ko da zuwan hadimin sai duk matan da ke ɗakin suka dare suka koma gefe guda suna kallon sa cikin tsananin mamaki, dan ba san abin da ya sa shi zubar da hawaye ba. Bawa ya sa hannu cikin aljihunsa ya ɗauko wasiƙa da wuƙa mai jini a jiki ya miƙa Gimbiya Narila. Hannunta na rawa ta karɓi wuƙar ta ajiye, sannan ta karɓi wasiƙar ta buɗe ta fara karantawa kamar haka: Daga mijinki Sarki Kufuru, babban aminin mahaifinki. Ya ke sarauniyar Misira, ki sani cewa ina matuƙar taya ki farin ciki da samun magaji. Amma ki sani cewa ba zan iya haɗa idanu da abin da kika haifa ba, kasancewar ni ne sanadiyar mutuwar kakansa. Bukata ta da ta mahaifinki da kuma taki ta biya, tunda dai an samu abin biɗa. Ki riƙe ɗanki hannu biyu, ki riƙe shi da kyau kuma ki bashi tarbiyya mai kyau, domin nan gaba shi zai zama sarkin Misra. Da wannan nake miki sallamar ƙarshe yayin da nake tafiya zuwa ga abokina kuma masoyina, babban amini na Sarki Hadiyas. Lalle abin ne ni kusa da abokina, wasiya ta kenan a gare ki. Ko da Gimbiya Narila ta zo na a karatun wasiƙar sai ta kurma ihu ta rushe da kuka. Nan da nan labari ya cika gari cewa Sarki Kufuru ya kashe kansa kamar yadda abokinsa Hadiyas ya kashe kan nasa. A wannan rana mutanen birnin Misar kaf sai da suka yi kuka, mazansu da matansu, yara da manya, saboda tsananin shaƙuwarsu da sarkinsu da kuma tsabar ƙaunar da suke masa. Kai sai da aka shafe wata 3 cir ana zaman makokin Sarki Kufuru, aka tsaye da harkokin komai a birnin nan. Har yau har gobe idan ka je wannan ɗaki da aka gina kabarin Sarki Hadiyas, kabarin Kufuru na nan kusa da nasa. Sa'ad da Sarki Dujalu ya zo na a labarinsa sai ga hawaye yana zuba daga idanun tsohoron na Kabu, Ruziyal da Boka Hajar al-Mukurus. Ruziyal ya dube shi ya ce, ya kai wannan sarki, hakika wannan labari ya fi na farko ban tausayi da kuma ban al'ajabi. Sai dai labaran naka sun cika tsawo da yawa, domin har yatsuna sun gaji matuƙa da yin rubutu. Ko da jin haka sai Sarki Dujjal ya bushe da dariya ya ce, ai ku ba wani daɗewa muka yi ba. Yau kwanan mu 10 a zaune a nan kamar yadda muka yi waɗancan kwanaki 10. Ina ba ku labarin hikayar ɗan musunci Imlas bin Humzur da Sarki Abulhiyanu. Dama na gaya muku cewa gaba ɗaya kayoyin da zan baku guda 4 ne kacal, to yanzu na baku 2, saura 2. Boka Hajarul Mukuru zai miƙa sannan ya ce, amma fa ba na jin za ka ba mu labarin da ya fi na wannan hikayar ta attajiri Kufuru da Sarki Hadiyas a nan gaba. Sarki Dujjal ya murmushi ya ce, haka dai kace, amma idan ka ji hikayar jarumi Nazimir da Gimbiya Luzayya za ka san cewa ya fi waɗannan labaran biyu da na baku. Take Sarki Dujjal ya dubi kuyanga ya ce, na ga bakin na sun gaji, maza ki je ki kawo mana sirtaccen shayin nan. Kuyanga ta ce, an gama ya shugabana. Cikin hanzari ta miƙe ta shiga cikin gida. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Surziyal ma'abocin hikima da Sarki Dujjal na Misra bayan ya gama ba su labarin hikaya ta biyu a cikin aikinsu na rubutun kundin tsatsuba. Al'amarin su jarumi Hubairu kuwa, lokacin da aljani Abratul Hudais ya ɓace da su daga birnin Tehran bayan an fafata gagarumin yaƙi tsakanin Sarki Lu'manu da Hubairu, sai ya nufi birnin Bahazin da su.
Cikin tsananin farin ciki Hubairu ya rungume mahaifinsa Mas'ud, duk suka kasance masu murna sake saduwa. Bayan sun nutsu sai Hubairu ya dubi Mas'ud cikin mamaki ya ce, ya kai mahaifina, wane ne wannan aljannin da ke ɗauke da mu? Kuma ya aka yi kuka san inda nake har ko ka kawo min ɗauki? Ko da jin wannan tambaya sai Mas'ud ya kwashe labarinsa kaf tun daga lokacin da suka bar gida shi da Maryamu kawo zuwa sa'ad da suka ziyarci Imam Khalid, har ya haɗa shi da aljani Abratul Hudais ya zayyana masa. Yayin da jarumin Hubairu ya gama jin wannan labari sai cika da mamaki. Sannan shi ma ya kwashe nasa labarin tun daga lokacin da su Jafaru suka nemi taimakonsa bisa raka su fada sarki Lu'manu da zummar ya taimaka musu fito da aljani Markaful Sabus bisa sharaɗin za su karɓi addinin musulunci. Kawo zuwa lokacin da aljani Durfus ya shammace shi ya mangare shi ya faɗi ƙasa sumamme. Sa'ad da Mas'ud ya ji wannan labari mai ban al'ajabi sai ya taɓa kafaɗar Hubairu ya ce, ya kai ɗana, haƙiƙa akwai abin da Allah ke nufi da kai, shi yasa wannan al'amari ya faru a kanka. Lalle ina mai horonka da ka ci gaba da jajircewa bisa yin jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Ka kasance mai juriya da rashin tsoro ko mai tsananin tsafin kafiri. Lalle Allah na tare da bayansa masu taimakon addininsa. Jarumi Hubairu ya numfasa ya ce, ni kam na sallama jini na don ɗaukaka addinin Allah. Tsakanina da mushrikai sai yaƙi ba gudu ba ja da baya. Ya kai mahaifina, yanzu ina muka dosa? Ko da jin wannan tambaya sai Mas'ud ya ce, ai waƙa a bakin mai ita tafi zaki. Abaratul Hudais, ina ka nufa da mu yanzu? Abaratul Hudais ya gyara murya ya ce, ai ina ganin ta inda aka hau tana ake sauka, babu inda zan kai ku face birnin Bahazin wajen mai gidana Imam Khalid. Ko da jin haka sai Mas'ud ya dubi Hubairu ya murmushi ya ce, lalle mahaifiyarka za ta yi matuƙar farin ciki da ganinka, domin ba ta da burin da ya fita ga aurenka. Yayin da Hubairu ya ji wannan batu sai hankalinsa ya tashi, domin take ji begin gimbiya Sima ya faɗo masa. Kawai sai ya ayyana a ransa cewa in dai Sima na nan raye a doron ƙasa ba zai auri wata ƴa mace ba in ba ita ba. To wai shin ma yanzu ina gimbiya Sima take ne? Kenan tambayar da Hubairu ya kasa baiwa kansa ansa kenan, domin shi dai kawai ya farfado ne ya ganshi a ɗaure jikin wannan dogon ice da aka kafe a fadar sarki. In ban da kuddari da ya gani a ɗaure kusa da shi bai ga kowa ba. Lalle ko da halin da Sima ke ciki da sannu zai bincika ya sani, ko da ta kama ya koma birnin Tehran sai ya koma, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Bayan tafiyar sa'o'i kaɗan ne Abaratul Hudais ya sauke su jarumi Hubairu a ƙofar gidan Imam Khalid. Sauka suke da wuya Mas'ud ya kwankwasa ƙofar gidan gami da yin sallama. Aiko take Imam Khalid ya amsa sallama kuma ya fito gare su. Ko da ya arba da su sai ya cika da murna. Nan take ja su zuwa cikin gidan. A tsakiyar gidan suka iske Maryam tare da matar Imam Khalid a zaune suna hira. Yayin da Maryam ta ga Hubairu sai ta miƙe zumbur ta ruga gare shi. Suka rungume juna suna masu kukan farin ciki. Nan dai aka zauna gaba ɗaya, sannan matar Imam Khalid ta kawo Mas'ud da Hubairu abinci da ruwan sha suka kintsa. Bayan sun nutsu ne aka fara hira, inda Mas'ud ya ba su labarin da Hubairu ya bashi, su ma suka cika da mamaki. Maryamu ta dubi Hubairu ta ce, ya kai ɗana, zai fi kyau mu koma gida ka zauna kai aure ko don na samu jika. Ko da jin haka sai Hubairu ya ce, ya ke ummina, ki sani cewa ko da zan yi aure yanzu babu wadda zan aura face Gimbiya Sima. Da jin haka hankalin Maryam ya tashi ta ce, haba ɗana, ashe ba za ka manta da Sima ba? Dan me za ka yi ta tunanin macen da baka san inda take ba ma? Babu mamaki ta daɗe da mutuwa. Hubairu ya ajiyar numfashi ya ce, ya ke ummina, ki sani cewa kyawawan mata ma suna da nisan kwana a duniya. Ni kam ina ji a jikina cewar tana na a raye kuma komai daren daɗewa za mu sake saduwa. Hubairu ya dubi Mas'ud sannan ya dubi Maryamu ya ce, ya ku iyayena, ku yi sani cewa mushrikai sun yawa a doron ƙasa. Yanzu haka zaman gida ba na bane. Dole ne na ci gaba da gwagwarmaya har iyakar rayuwata dan ganin an kawar da kafirci An shimfiɗa musulunci a cikin al'umma. In ko muka yi sake, jama'anmu da yawa za su hallaka, addini zai samu rauni. Yayin da jarumi Hubairu ya zo na a zancensa, sai Imam Khalid ya ce, hakika zancen ka gaskiya ne. Ya kai wannan jarumi, ina mai shawartarka da ka dakata ne bincike akan inda Sima take, kuma na sake yin bincike bisa yadda za mu bullo Sarki Umanu da ire-iren su, sannan sai kai cikakken shiri ka tafi. Mu ma za mu taya ka wannan jihadi da yin addu'o'i a kowane lokaci. Ko da jin wannan batu, sai murna ta kama jarumi Hubairu. Mas'ud da Maryam ma suka amince bisa wannan shiri. Sai da Imam Khalid ya samu kwana 3 yana istihara sannan ya kammala. A ranar da ya kammala ne Hubairu da Mas'ud suka gabata gare shi a cikin turakarsa. Imam Khalid ya dubi Hubairu ya ajiye zuciya, sannan ya ce, ya kai babban jarumi, hakika na hango maka wasu wahalhalu da yawa da ke gabanka, amma duk irin rintsin da zaka shiga ka kasance mai danganta komai ga Allah. In ka yi haka zaka kuɓuta kuma zaka samu nasara. Kai sani cewa a halin yanzu masoyiyarka Gimbiya Sima na can wani gari na aljanu a cikin ɗakin wata bokanya a kwance tana barci. Barci ne irin wanda aka yi a baya sa'ad sai mangare ka. Idan har Sima bata farka daga wannan baccin ba, nan da kwana 7 za ta iya halaka. Ya zama dole ka hanzarta zuwa wannan gari ka tashe ta daga barcin kafin cikar kwana 7. Daga nan zuwa inda take tafiya ce ta kwana 160 akan doki, amma cikin izinin Allah zan sa aljani a Baratul Hudais ya kai ka a cikin kwana 5. Al'amarin Sarki Lu'umanu kuwa akwai ban al'ajabi. Lalle yanzu yana kan sharafinsa, duk irin gumurzun da za ka yi da shi ba za ka samu nasara a kansa ba har sai lokacin da wa'adinsa ya cika. Dole ne ka miƙe ka ƙara samun horon yaƙi, ka ƙara juriya da jarumtaka, domin yaƙin da ke gabanka ya ninka wanda ka yi a baya sau 100. Ka yi sani cewa aljani a Baratul Hudais ɗa ne ga wani mashahurin jarumin sarkin musulmai a can garinsu, ana kiransa Hudais ibn Kalaras. Gaba ɗayan sarakuna aljanun duniya suna shakkar Hudais saboda kasancewarsa sadauki mai tsananin ƙarfi da jarumta. Hudais ya kasance ma'abucin addinin Allah, kuma fiye da shekaru 300 baya duk yaƙin da yi shi yake samun nasara. Bisa wannan dalili ne ya zama na babu kafirin aljani ko guda ɗaya a cikin ƙasarsa, kuma duk ƙasashen kafiran da ke maƙwabtaka da shi ya yaƙe su, ya mayar da su musulmai. Ya kai Hubairu, ina son ka je wajen Hudais bin Kalaras domin ka samu horon yaƙi a wajensa na tsawon kwana 2. Ina tabbatar maka da cewa in dai ka samu wannan horo, komai yawan tarin mayaƙa, walau na mutane ko aljanu, za ka iya tarwatsa su. Yayin da jarumi Hubairu ya ji wannan batu, sai ya cika da farin ciki, ya dubi Imam Khalid ya ce, ya kai wannan babban malami, na roƙe ka da ka hanzarta sada da aljani a Baratul Hudais dan ya kai ni wajen mahaifinsa na samu wannan horo. Khalil ya murmushi ya ce, ai Abaratul Hudais na nan tare da mu yana jin mu. Ya kai Abaratul Hudais, fito ka ɗauki babban jarumi ku tafi zuwa ga mahaifinka. Imam Khalid na gama faɗin haka, Abaratul Hudais ya bayyana gaban jarumi Hubairu, ya rankwafa ƙasa ya ce, ya shugabana, ka haye zuwa bayana, da izinin Allah zan sada ka da mahaifina a cikin abin da bai wuce sa'a guda ba. Idan muka kwana biyu a can, sai na tafi da kai garin da masoyiyarka take a cikin kwana 4 da yini ɗaya. Ba tare da wata gardama ba, jarumi Hubairu ya sallama da mahaifinsa Mas'ud, sannan ya haye bayan aljani Abaratul Hudais ya zauna. Zaman sa ke da wuya sai Abaratul Hudais ya bismillah ya tashi da shi sama, suka ratsa ta cikin saman ginin turaka Imam Khalid, suka luluka a cikin gajimare. Ko daga haka sai mamaki ya kama Mas'ud, ya dubi Imam Khalid ya ce, ya kai babban malami, ya akai Abaratul Hudais da Hubairu suka iya ratsawa ta cikin gini suka fice kamar masu aikin sihiri? Ko da jin wannan tambaya sai Imam Khalid ya murmushi ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa su aljanu ba su da gangar jiki irin tamu ta bil'adama, domin ko Allah ya halicce su ne da wuta, don haka suna iya ratsawa ta cikin kowane irin abu su fice. Inda ka lura lokacin da za su ratsa ta cikin rufin ɗakin nan, Sai da ya lulluɓe Hubairu da fuka-fukansa, shi yasa suka wuce tare. Mas'ud ya girgiza kai ya ce, hakika Allah ya cika mabuwayin sarki mai yin yadda ya so. Wannan shine abin da ya faru tsakanin su jarumi Hubairu da Imam Khalid bayan aljani Abaratul Hudes ya mai da su birnin Bahazin. A can birnin Tehran kuwa, kashe garin ranar da aka yi fafatawar nan tsakanin sarki Lu'manu da jarumi Hubairu, sai Lu'manu ya tashi a cikin yanayin tsananin begen Gimbiya Sima. Ko da ya ga ya kasa samun sukuni, sai ya fara shirye-shiryen tafiya garin su Samaratu don ɗauko ta. Bayan ya gama shiri tsaf, sai ya dubi dardumar tsafinsa. Take dardumar ta warware kanta, shi ko ya hau kai da niyyar tashi sama. Ba zato ba tsammani sai ga wani dunkulallen haske ya faɗo kan darduman nan. Kafin ya wani yunƙuri ya rikide ya zama boka Shamhuru yana mai kyalkyale dariya. Cikin biyayya Lu'man ya sunkuya ya sujada a gare shi, sannan ya ɗago ya dubi Shamhuru da ƙyar ya ga yayi shigar yaƙi. Ko ina jikinsa guraye ne da kambuna. Yana riƙe da wata zabgegiyar ƙatuwar adda wadda sai ƙartin bil'adama 100 sun taru za su iya raba ta da ƙasa saboda nauyinta. Cikin mamaki Lu'man ya dubi Shamhuru ya ce, ya shugabana, lafiya naga kayi irin wannan shiri haka kuma ka zo mun bakatatan? Lalle abin da ya sa ka shigo cikin duniyar nan tamu da kanka ba kankani ba ne. Shamhuru ya murmushi sannan ya ce, ya kai Lu'manu, kai sani cewa maƙiyanmu sun zage damtse wajen ganin bayanmu. Tabbas idan ba mu da gaske ba za su samu nasara a kanmu. Kai sani cewa a halin yanzu babban abokin gaba ka Hubairu bin Mas'ud na tare da wani aljani wai shi Abaratul Hudais. Yanzu haka sun tafi birnin Khartoum inda sarki Hudes bin Kalzar yake. Hudes bin Kalzar sadaukin jarumi ne wanda babu kamar sa a duk cikin al'umma aljanu. Ya kasance ma'abucin addinin musulunci, shine kaɗai mahalukin da nake shayin gwabza yaƙi da shi. To amma yanzu na yi bincike na ga cewa ko mun gwabza ba zai samu nasara a kaina ba. Kai sani cewa jarumi Hubairu ya tafi gare shi ne domin ya samu horon yaƙi. Idan ya samu wannan horo har abada ba za ka iya halaka shi ba. A bisa wannan dalili ne na zo yanzu domin na taimaka maka mu je mu hana faruwa hakan. Haka kuma jarumi Hubairu na da niyyar zuwa gidan Bokanya Samaratu don ya ɗauko Gimbiya Sima. Sai ka hanzarta ka riga shi zuwa. A halin yanzu Bokanya Samaratu, aljani Markahul Sabus, Boka Jinshan da Boka Sulbaini na can tsara a cikin kejin tsafi. Hadimi na Ramna Kago kuwa shine yasa su cikin kejin. Ba za su iya kuɓuta ba har sai an gama aikin kundin tsatsuba, sannan a zo da su har fada ta na yanke musu hukunci. Sa'ad da Shamhuru ya zo na azancansa, sai Lu'umani ya ce, ya shugabana, ai sai mu hanzarta mu je mu riske su, dan na san cewa daga nan zuwa birnin Khartoum tafiya ce ta mako 2 a gare ni bisa wannan darduma tsafi tawa. Ko da jin wannan batu sai Shamhuru ya bushe da dariya ya ce, na ɗaya dardumarka ba mu da buƙatar ta, ni yanzu zan kai mu a cikin sa'a 1.5. Ko da jin haka sai Lu'mani ya dubi dardumar tasa, take ta naɗe kanta, ya ɗauke ta ya ɗaure a bayansa. Shi ko Shamhuru sai ya shafi jikin Lu'manu, duk su biyun suka zama tauraruwa mai jela, suka cilla da gudu zuwa sararin samaniya. Bayan tafiyar sa'a guda ce cif, aljani Abaratul Hudes ya sauka a tsakiyar fadar sarki Hudes na birnin Khartoum ɗauke da jarumi Hubairu. Ko da ganin su sai sarki Hudes ya miƙe tarbe su cikin farin ciki. Hubairu ya rusuna ya kwashi gaisuwa, shi ko Abaratul Hudes sai ya buɗi baki zai ce wani abu. Hudes ya tari numfashinsa ya ce, kar ka wahalar da kanka, na san duk abin da ke tafa da ku. Ya kai ɗana, ka yi sani cewa duk inda ka tafi cikin duniya kana tare da hadimanmu ɓoyayyu masu kare lafiyarka baka sani ba. Kuma duk halin da kake ciki suna zuwa su sanan mana. Yanzu haka kun fito ne daga birnin Bahazin wajen Imam Khalid, kuma ba ku zo nan ba sai dan na bai Hubairu horon yaƙi. Sarki Hudes ya dafa kafaɗa Hubairu ya ce, gaishe ka babban jarumi, haƙiƙa ka cancanci jinjina. Kai sani cewa zan wajibi mu haɗa kai mu musulman aljanu da kun musulman bil'adama domin mu yaƙi kafiran duniya. Labari ya zo min cewa akwai wani takadarin boka wai shi Shamharu wanda ke shirin mallakar duniya.
Na iyaka ƙoƙari na akan na gano inda yake, na je na yaƙe shi, na kashe shi, amma abu ya gagara. Ni ko a tarihin rayuwata babu wani kafiri da ya taɓa gagara ta. Lalle al'amarin wannan takadarin boka ya girmama. Tabbas akwai abin da Allah ke nufi da shi, shi yasa ya karko ya kai wannan lokaci. Na sani cewa jibi kake son zuwa inda Gimbiya Sima take domin ka tashe ta daga bacci. Gimbiya Sima ba za ta farka daga wannan barcin ba face ka karanta waɗansu addu'o'i ka tofa mata. Zan sanar da kai waɗannan addu'o'i bayan na kammala baka horon yaƙi. Yanzu sai mu fita zuwa filin horo don mu fara aiwatar da abin da ke gabanmu. Nan take Sarki Hudes ya fita daga cikin fadar. Hubairu, Abaratul Hudes da manyan faɗa suka bi shi a baya. Wani katon fili na tsakiyar gidan sarautar wanda aka kewaye shi da wasu karafuna. Wasu zaratan jaruman aljanu ne kimanin su 40,000 sun yi sahu-sahu, kowannen su riƙe da makamin yaƙi iri-iri. Yayin da su Sarki Hudes suka iso gaban wannan fili, sai Hudes ya kama hannun Hubairu ya shigar da shi tsakiyar fili, ya zama na su biyu ne kacal a tsaye, sauran jarumai na kewaye da su. Sarki Hudes ya yi umarni aka kawo masa wata zabgegiyar takobin zinare a cikin kubanta. Ko da aka kawo takobin ya karɓa, ya zaro ta, sai hasken ta ya dallare wajen gaba ɗaya. Hudes ya dubi Hubairu ya ce, ya kai babban jarumi, kai sani cewa yanzu za ka koyi yadda ake riƙe takobi da yadda ake kai sara da suka, yadda a lokaci guda za ka iya hallakar da rayuka 100. Ka yi sani cewa duk yaƙin da ka koya a baya tamkar wasan yara ne akan wanda za ka koya yanzu. Nan take Hudes ya fara wasa da takobi, yana sarrafa ta tamkar guguwa mai ƙarfi ta tashi hankalin bishiyoyin daji. Duk inda Hudes ya kai sara sai kaga hucin saran ya sa jaruman nan da ke tsaitsaye zubiya a ƙasa, duk da kasancewarsu ɗirka-ɗirka majiya ƙarfi. Tun da Hubairu ya zo duniya bai taɓa ganin wanda ya iya sarrafa takobi ba kamar Sarki Hudes. Bayan Sarki Hudes ya gama wasa da takobin, sai miƙa Hubairu ya ce, ungo, kai ma ka yi irin abin da ne. Hubairu ya miƙa hannu ya karɓi takobin, take nauyin takobin ya rinjaye shi suka faɗi ƙasa tare. Ko daga nan haka sai Hudes ya murmushi ya ce, ya kai babban jarumi, ka yi bismillah sannan ka ɗauki wannan takobin, kuma ka ƙudurce a ranka cewa za ka yi daidai da abin da na yi. Ko da jin haka sai Hubairu ya ƙarfafa zuciyarsa, ya kai hannu ya ɗauki takobin da yin bismillah. Bisa mamaki sai ji ya ɗaga tamkar ya ɗauki takarda. Nan fa ya soma wasa da ita yana kai sara da suka kamar yadda Sarki Hudes ya yi. Al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan a wajen, sai da Hubairu ya samu daƙiƙa 120 yana wasa da takobin. Sannan Sarki Hudes ya sa aka kawo masa wata takobin wacce ta kasance iri ɗaya sak da wadda ke hannun Hubairu. Hudes ya zare takobin ya afka Hubairu, suka fara artabu. Wohoho, haƙiƙa wanda ya iya ya huta. Lokacin da aka fara wannan gumurzu sai duk jama'a aljanu da ke wajen suka zama shashashai kuma suka cika da ɗimbin mamaki. Ba wani abu bane ya janyo hakan face tunda suke ganin gumurzun maza ba su taɓa ganin irin wannan ba. Kowannensu na kaiwa abokin gwamin hari cikin tsananin zafin nama. A cikin kowace daƙiƙa guda suna kaiwa juna sara da suka so kamar 100. Nan dai suka tashi hankalin wajen gaba ɗaya, kura ta turnike sararin samaniya, ƙarar haɗuwar takuban ta cika dodon kunne. Tartsatsin wuta ya rinka fantsama daga jikin takuban yana ƙona ciyayin da ke filin tamkar an sa wuta a busasshen karmami. Sai da aka shafe daƙiƙa 300 ana wannan gumurzu, sannan Sarki Hudes ya ja da baya dubi Hubairu ya murmushi sannan ya ce, haƙiƙa yanzu ka iya faɗa da makami, babu irin taron da ba za ka iya shiga ba. Abin da ya rage maka shine juriya da ƙarin jarumta. Yanzu zan haɗa ka da jarumai na guda 100 don na jarraba irin juriyarka da jarumtakarka. Nan take Sarki Hudes ya kira jaruman aljanu guda 100 waɗanda suka kasance su ne mafi rauni daga cikin jaruman nan guda 40,000. Ya ce su afka Hubairu tamkar suna yaƙi da gagarumin abokin gaba. Nan take jaruman suka zare takubansu suka afka masa. Shi ko yawan za a tsakiyarsu yana mai kare kansa da mai da martani. Yayin da aka samu daƙiƙa sai jarumi Hubairu ya fara gajiya har ya zama na baya iya mai da martani sai dai kare kansa.
Kai har sai da suka kai shi ƙasa suna shirin yi masa rubdugu, Sarki Hude sai musu tsawa suka tarwata. A wannan lokaci jarumi Hubairu ya faɗi.